Ma ta gagara, sallama ma ta gagara, sai dai ya zo ya wuce, sai ka ce fin mu aka yi.
Ke? Ni sa'ar ki ce kike jifa na da wannan irin maganganun?
Ba ni ba da ke nake ba, da wanda ya tsargu, idan kuma kin tsargutu.
A yanzu ba mai hana ni in kama ki in miki mugun duka a gurin nan jikin ki yayi tsami.
Dan Allah bai kamata wannan abin da kuke ba. Ku sani ku fa ba yara ba ne ba. Ku daina wannan abin da kuke saboda ba shi da amfani.
To da Allah ta rufe min baki, munafukan banza, munafukan hofi, duk ba bakin ku ɗaya ba. Kuna tunanin duk ban san abin da kuke kitsa a cikin wannan ofis ɗin ba?
Allah sarki, Allah ya huci zuciyarki, mu kan babu komai a ranmu sai alkhairi.
Ke Allah ƙyale ta, ba abin da za ta iya.
Shikenan, ba laifin ku ba ne. Saboda na sakan muku fuska ana wasa da dariya a cikin ofis ɗin nan shine raini yake biyo baya. Zan je in sami oga in gaya masa domin ya ɗau mataki a irin game da abin da kuke min a ciki. Idan bai ɗau mataki ba, to ni zan ɗau mataki da kaina.
Dan ta riga mun fara harkar fim, kike tunanin kamar ta fi kowa?
Ke ma kike damuwa da hakan. Ni abin da nake gani ai kowa rabansa yake samu.
Kaga Yusuf, yanzu dai ɗauki abincin nan ka ci. Kar ka sake in dawo in zo in tarar baka canya abincin nan ba. A'a. Mutum wai ba zai yarda da kaddara da Allah ya ɗora masa ba. Insan, wai wani irin shiri kike yi ne haka ne tun ɗazu?
Na kusa gamawa, gani nan.
A'a. Ki yi sauri da Allah. A'a. Wannan 'yar shiryawa shine kika shiga kika shiru?
Wallahi shirin namu ne. Ga girki ga wannan. Bismillah.
To maza sai ki je, yayanki yana can yana jira. In kin je ki gaida Hajiya. Ki gaishe ta ki ce ya jikin kafin na shigo. To maza sai kun dawo.
To yanzu mu je mu hau adaidaita sahu kawai.
Na zaci ko a mota.
A motar lafiya? Hajiya, garin nan yanzu gosulo yayi yawa. Mu je kawai mu ina kawai sai kin to. A ina sai kin to kawai.
Kada ka damu da wai kafi ni, ilahu ya so haka ba wani tamba. Kar ka gagara duk nasarar ka kai take in baka sa hasara ba. Zamani riga ganau ya zo mai zafi ba kallo ba. Na da Allah sarki.
Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri ka zauna ka zo mu fuskanci junanmu. In Allah ya da komai zai tafi daidai.
Ranki daɗe, na zauna.
Yawwa. Ai komai na rayuwa.
Haba ranki daɗe. Yanzu wannan irin al'amari ne dan Allah. To gashi na zauna ina sauraron ki.
Dole ne sai ana haƙuri. Kuma muna so mu bi abin a hankali dalla dalla dalla. Yawwa, barka dai. Yake ban san inda ka dosa ba. Na baka aiki fiye da kwana 8 amma har yanzu ba wani gamsasshen bayani da zai kwanta min da hankali.
Dan ke daɗe, ki yi haƙuri. Na gano akan ɓatar yarinyar nan akwai mutane da yawa. Don ta yi mu'amala da mutane da yawa, samari da 'yan mata.
Ban damu da duk wanda za a kama ba, ko ma waye, duk wanda bincike ta kama a kama shi, a kama shi. Ke kuma fa bibiyar layukanta da waɗanda suka yi waya da ita shine aikinki, amma har yanzu baki kawo min wani bayani akai ba. Why?
Ranke daɗe, wanda muka yi tracking tun towowanta daga Kaduna mutum 88 har zuwa ta Kano. Mun gano mutum shida su ne abin zargi.
Mutum shida, amma duk ba ku zo kun faɗa min ba ko? Sai da na kira ku. To ku mai da hankalinku da ni ko in ɓata muku rai wallahi.
Sorry ma. Ma amma abin zargin mu Maryam ce. Dan location ɗinmu ya nuna mana cewa tana Gombe.
Kin ji ko ranki daɗe? Na tabbata tun da aka neme ta nan aka rasa, aka ce ta tafi Gombe, suna tare da wannan yarinyar Maryam. Saboda haka magana ta gaskiya, wallahi can zan tafi daga nan wajen.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Can ɗin ma muna da ma'aikatan da za su bibi lamarin. Ba sai ka je ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, Zainab kin samu a cikin bala'i. Kai!
Eke, ka haɗa yara. Duk wanda kuke zargi da wanda suke yin waya da ita, ku haɗo su gaba ɗaya ku kawo su nan.
Ok ma.
Sannan ke kuma, ki turo min location ɗin nata na Gombe. In ma ita kaɗai ce, in ma su biyun ne, zan sa a kawo su. Ku je. To shi yasa ka je nake maka bayani dalla dalla, duk abin da za a ce za a bi shi a hankali zai tafi daidai insha Allah.
Yaya, mu shiga man dan Allah.
Ba zan shiga ko ina ba, Laila.
Yaya, ka yi haƙuri dan Allah ka shiga ka zauna.
Haba Laila, wannan wace irin rayuwa kike yi? Ke fa ba yarinya karama bace, ya kamata a ce kin gyara abubuwan da kike yi. Mijinki kullum ke ce cikin bata masa rai. Kullum mijinki yana son ki, baya son ɓacin ranki, yana son duk abin da kike so, amma baki da buri a rayuwa in banda ki bata masa rai. Haba Laila.
Yaya, ba fa ɓacin rai bane yaya, ka duba ka gani in ya shigo gidan nan wallahi akalla wannan ta kira shi, wancan ta kira shi, wannan ta kira shi, an jima wancan ta kira shi. Idan na je office ɗin shi akalla yana samu 'yan mata da suka fi 10. To ya zan yi?
Dole za ki yi haƙuri domin haka Allah ya tsara masa hanyar cin abincinsa. Kuma mata dole sai kin yi haƙuri fa da shi. Wallahi idan biki yi haƙuri ba, kina kalla kika sake ya sake ki, kina kalla za ki ga wata ta shigo cikin gidan nan a matsayin matarsa. Don haka nake baki shawara a matsayinki na ƙanwata, ki kiyaye wannan abubuwa.
Ha yaya, wallahi mijina ba zai sake ni ba, ina fa son shi kuma shi ma yana so na, ta ya zai sake ni?
To ki daina ɓata mai rai.
Insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba.
Abin da nake so kenan. Insha Allahu ke da mijinki mutuwa ce za ta raba ku.
In Allah ya yarda hakan ma ba zai ƙara faruwa ba. Zan gyara daga yau.
Yau ni gyaran nake buƙata. Bari in koma ofis domin ina da wasu abubuwa da ban ƙarasa su ba.
To yaya, dan Allah ko ruwa mu je ka sha mana.
Kina so in zo in sha ruwa a gidan nan? To sai kin canza halayenki, in na ga canji insha Allahu zan zo in sha ruwa.
To ai yaya na gyara daga yau insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba.
Allah ya sa haka nake so kanwata, in ga canjin.
Amin.
Allah miki albarka, ni bari in koma ofis din.
To yayi
Insha Allah. Yawa ko kefa.
To shi kenan.
Bari in wuce.
Yaya, sai an jima, gaida mutanen gida.
Za su ji insha Allah.
Haba don Allah. Wa ya sani ma ko shi ne ya je ya kai kara na. Wallahi ina nan zai zo ya same ni. Allah ya kawo shi gidan nan.
Kai, ku tashi. Kai, ku tashi. Tashi.
Duk ɗaurin da ake wa goro ma
Kai, shut up. Rufe baki. Ce mu je.
Ina za mu je? Ba sai ka kai mu inda za mu ba.
Mu je. Mu je mana.
Ba sai ka gaya mana inda za mu ba.
Mu je.
Talla na muku magana ka gansu ka kanka ka kanka.
Hey! Rana wajen.
Oh my asara o. See your head.
Shige mu je. Shiga mu je.
You want to be a woman?
Duk goro ma ana kwance shi.
You want to be a woman?
Shiga mu je, shiga mu je.
Yeah, Rubbish.
Mu je mana.
Come dey fight for love. You no get head.
Yaya?
Assalamu alaikum al'umman duniya. Sunana Hamza Abubakar, mai cibiyar magani ta Ansar Islam Medicine Center. Ina masu fama da matsalar sanyi na infection ko sanyi rheumatism da ma sanyi mai ana aifuwa da ma masu aikata istimina'i gurin biya wa kai buƙata. Hakan yana janyowa matsala mai yawan gaske. Ta fannin mata yana janyowa rikicewar al'ada, ciwon mara. Ta fannin maza kuma yana janyowa kankancewar mazaƙuta, raunin al'aura, saurin inzali a jijiya, ciwon baya, ciwon jiki, sannan yana taɓa ƙwaƙwalwa. Sannan ina masu fama da matsala ta ciwon hanta, hepatitis B ko C ko D. Duka a wannan cibiyar namu muna ba da magunguna ingantattu. Ina masu fama da matsala ta diabetes, ciwon siga tare da hawan jini. Muna ba da magunguna ingantattu a cibiyarmu. Ina masu fama da matsalar sihiri ko sammu, shi ma muna karya shi da izinin Allah a wannan cibiyar namu ta Ansar Islam Medicine Center.
A wannan cibiya tamu mai albarka ta Ansar, muna ba da ingantattun magunguna. Ina masu fama da ciwon HIV wato kanjamau, muna ba da magani kuma ana warkewa, ana rabuwa da shi baki ɗaya. Ina masu fama da ciwon ƙoda, shi ma muna ba da maganin shi kuma ana warkewa, ana rabuwa da shi baki ɗaya. Sa'annan ina masu fama da ciwon sikila, shi ma wannan cibiya ta Ansar ta tanadar musu da magani ingantacce wadda idan an yi amfani da shi a bisa tsari yadda aka sanar, to insha Allah za ka rabu da shi. Sa'annan kuma ina masu fama da ciwon typhoid, malaria, shawara, cibiyar Ansar ta tanadar musu suma da magani wadda insha Allah kai amfani da shi za ka rabu da shi. Cibiya ta Ansar ta tanadar muku magani da zai yaƙi da ciwo da cuta na magance matsalolinku da izinin Allah.
Na ƴan uwana mata masu fama da rikicewar al'ada, cibiyar Ansar ta tayar muku da magunguna ingantattu. Sannan da kuma mata masu fama da matsalar karayar gashi, cibiyar Ansar ta tayar muku da magunguna wanda za ku ji daɗi, zai sa gashi ya yi tsawo, ya yi sulɓi, sannan kuma ya baƙi yadda kuke so insha Allah.
Ina wanda suke fama da matsalan hadda na Alkur'ani ko matsala na rashin fahimta na karatu, da izinin Allah duk muna ba da magani a wannan cibiya namu mai albarka ta Ansar Islamic Medicine Center. Da masu buƙatar magungunan mu za ku sami ofishin
Da ke jihar Gombe, babban titin kasuwa, Junction Aliyu Modibo, Zangina Plaza, saman Beni, shafi number 1. A jihar Kano za ku same mu a Sharaɗa Ja'in. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Area 1 American School. Cibiya ta Ansar tana maraba da kowa da kowa. Allah ka bar mu da soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kada ka damu da wai kafi ni, ilahu ya so haka ba wani tamba. Kar ka gagara duk nasarar ka kai take in baka sa hasara ba. Zamani riga ganau ya zo mai zafi ba kallo ba. Na da Allah sarkin kowa malicin bauna da barewa. Rabbu kai mini ɗauka.
Ranke daɗe, sannu da zuwa. Ga guri ki zauna.
Ah, sannu da zuwa, anti.
Lalle samun gudu. Yadda nake bararrajewa a gidan mijina. Ashe haka matan banza suke bararrajewa a ofis ɗin mijina.
Haba da Allah, ai bai kamata dan muna aiki a wajen mijinki ki zo ki dinga ci mana mutunci ba.
Sai da Allah malamai, rufe mun baki. Ina shi wanda ya ajiye ku har ku samu damar zaman banza a ofis, shi yana ina shi?
Ki yi haƙuri anti. Baya nan, ya fita, amma duk inda yake na san yanzu yana kan hanya insha Allah.
Eh, ki haƙuri anti, baya nan ya fita. Duk na sanya kuke, amma zan yi maganin ku da ɗaya ɗaya dukkan ku.
Haba baiwar Allah, wannan fa ba daidai ba ne gaskiya, bai kamata ki zo ki ci mana mutunci don muna aiki a ƙarƙashin mijinki ba.
Faɗa za ki mu?
A'a, kawai dai na gaya miki ne.
Ko da yake ba laifinki ba ne, shi da ya ajiye ki, laifin shi ne. Zai zo ya same ni. Amma ina so ki sa a ranki. In yau kina nan, gobe ba lalle kina nan wajen ba. Domin zan gwada miki iko na a nan wajen.
To sai me? Tunda ba iya nan ne kaɗai ake neman halak ba, ga gurare nan da yawa.
Ki yi min shiru kafin in tattaka ki. Ko da yake ba laifinki ba ne, laifinki shine shi da ya ajiye ki.
Amma gaskiya wannan matar ba ta da mutunci. A yi mace ba hankali, ba kan gado, ba tunani.
Bai kamata a ce ki biye ta kuna satar baki ba, kamar baki san halinta ba ne?
Kawai shikenan dan tana matar oga sai ta riƙa kamo hanya ba lissafi ba kan gado tana zuwa tana cima mutane mutunci. Kin gani gaskiya ma gida zani, wallahi ba zan iya tsayawa.
Kin ga, ki yi haƙuri kar ki tafi. Kin ga idan kika tafi ya zo bai same ki ba zai yi faɗa.
Dan Allah kin ga. Dan Allah ki ƙyale ni.
Ki yi haƙuri dan Allah. Ki yi haƙuri dan Allah.
Ni fa tunda na ce miki ba zan tsaya ba, wallahi ba zan tsaya ba. Dole ne, haba, ba zan iya wannan wulakanci ba wallahi.
Ya kana ina? A ka jira ni a wajen nashi, zan biyo ta nan sai mu wuce. A ɗan da wajen ɗani ma yanzu zan fita baro nan gurin. To sai na zo.
Wani sa.
Wani.
Oga, waɗannan su ne wadda na kawo maka takardar belinsu, to komai nasu da ya yi daidai. Komai nasu ba wa damuwa insha Allah.
Kai ya sunanka?
Sunana Haladu Yallaɓai.
Kai fa?
Ni ana iya sa.
Officer, ka ba da belin su.
Okay, sir.
Amma kafin ka ba da belin su, ka tabbatar da cewa dukkanin su kai musu aski.
Okay, sir.
Ai ba mutuncin ku ba ne ba a dinga ganin ku a haka. Mu dinga yin abin da za mu ja wa iyayenmu mutunci mana. Ba wai mu ja musu abin da za a zage su ba. Yanzu kai ka yi wa iyayenka adalci? Kalli kanka. Yanzu wa zai kalle ka aka ya ce dan musulmai?
Allah bai ayyukan namu ne dole sai a haka. Shi ne dalilin da ya sa.
Get out! Ku je.
Tashi, tashi mu je. Mu je.
Allah ya gyara mana. A to wasu mutanen in suna wani abun sai ka ga su ina mutuncinsu suke. Me yasa mutane ba sa jawo wa abin da za a yaba wa iyayensu, sai dai su ɗauko abin da za a zagi iyayensu? Bai kamata ba. Irin ka bar irin kanka haka kai. Allah ya sa mu dace.
Wato Mustapha, ka yi haƙuri da Allah. Kana wajen business ɗinka na ta doka. Yes. Magana ce dama da ni wanda za mu yi da kai very very important. To amma saboda na ga yanayin ciki akwai crowd, akwai hayaniya, ya ce to bara mu fito nan saboda mu ji daɗin magana da kai a tsanake kenan. Yes.
Never mind, sir. To me it's part of business. Don haka ba damuwa. Gurin namu ne da yake kasan weekend, most of mutane suna hutun ƙarshen mako, shi yasa ya fi cika. Amma dai in ce dai ko lafiya.
Ah, normal. Wallahi lafiya kalau, kusan ma zan ce maka lafiya ce ta kawo haka. Ina wannan yaron Abdul? So magana ce dama akan wannan yaron Abdul. Ka san kwanakin baya mun yi magana da kai maganarsa. Kuma alhamdulillah ya extracted lots of vital important information haka a kansa a wajenka. Sai na ce to bari in kira ka domin akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so in maka.
Ai ko kaga rashin sa'a, dan da na haɗa ka da shi ma, saboda yana nan bai daɗe da barin nan ba, sai dai na san a koyaushe zai iya dawowa.
Mustapha, baka fahimce ni ba. Yes. In dai Abdul ne, wai in gan shi ko in magana da shi yana tafin hannuna. Ko dai magana ce dama nake so, irin tambayoyi nake so in maka dai haka da sauransu a kansa. Yes, amma an dai shine dan in gan shi ko da yaushe duk motsin da yake akan ido na yake yin sa.
Eh, Abdul dai haifaffen Kano ne. Sai dai ya bar Kano tun yana da shekara 15. Aka neme shi aka rasa, ba amo ba labarinsa. Sai dai kafin ya tafi, duk 'yan ƙananan laifuka da kasan matasa suna aikatawa, ba wanda baya aikatawa. Irin ɗan sace-sacen wannan ɗin nan, kaji mutane da haka ya fara, waya wane ne zuwa ɗan zuke-zuke da sauransu duka haka. So shine abin ya yi ci gaba da developing a rayuwarsa har ya kai dai ya bar gari. So sai daga ƙarshe sai ya dawo a matsayin ɗan rawar gala.
I don't know, ban sani ba, shin irin iyayen suna raye ne ko kuma babu su, ko kuma misali in ma suna raye, Abdul din yana tare da su ne ko kuma yana zaune ne a remote location, ma'ana irin yana zaman kansa?
And game da iyaye kuma, tabbas iyayensa suna raye. Sai dai ban san alaƙar su ba saboda ka san family issue ne. So gaskiya I have no idea game da wannan.
That's very very good. I like wannan information da samu a wurinka.
Abokina, Tabbas wannan mutumin ɗan sanda ne, naci gare shi kuma bibiyar ka yake.
Eh? Ni ka gama ba ma wannan ne yake damuna ba. Ina ganin duk wani bayanai nawa da ake samu Musti ne yake bayarwa.
Tabbas haka ne, eh mana. Tabbas haka ne kam nake tunani. Anya ba za mu je mu same shi ba kuwa?
Amma ina so ka bari. Idan har kuwa Musti ne yake ba da bayanai na, in na riƙe shi zai ga me zan mai.
Insha Allah.
Mu je.
Mu je mu same shi.
Yes, wannan ma it's okay. So na gode sosai. Thank you very very much.
Welcome, sir.
Na gode kaji. Once more again, ka yi haƙuri, na bar na sa ka bar wajen sana'arka. Na gode, ni bari an je kawai.
Okay, to.
Na gode.
Na gode,
Thank you. Thank you.
Gayan nan ko idan ina so mai wani ba ɗan kaɗan. Allah. Sabida akwai abubuwan da suke mun ciwo a rai. Ya za a yi kana tare da mutum ya dinga cin amanar ka?
To wannan ai maci amana ne, kai ne baka sani ba, na faɗa maka.
Ha.
Sorry, I'll call you back. Ya dai? Na ga kun zo kun wani zagaye ni kamar.
Kai Musti.
Yawan mama, me ke tafe da ku?
Ɗana, wannan ‘yata ce, za a mata aure, sai aka je gwajin jini, wallahi sai aka same ta da HIV. Na ji labarin wannan cibiya ta Ansar tana taimakawa da magani HIV, cututtuka kala-kala, har na kowane irin cuta ce kuna ba da magani. Shine na zo da ita don Allah dan Annabi a taimaka mu, taimaka mu, ko nawa zan biya wallahi akan wannan yarinya ta samu lafiya, a taimaka mu. Ki bar kuka mana, tunda mun zo na za ki warke.
To godiya ga Allah, wannan cibiya ta mai albarka ta Ansar mun tanadar muku da magungunan da zai yi yaƙi da ciwo da cuta domin magance matsalolinku da izinin Allah. Za mu ba ta maganin HIV wanda in ta yi amfani da shi za ta rabu da cutan baki ɗaya.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Na gode, na gode wa Allah. Allah ya ba da iko. Allah ya ba mu iko ki samu sauƙi. To alhamdulillah, muna godiya ga wannan cibiya ta Ansar da take ba da magani a sha a warke da izinin Allah. Ina kira ga sauran jama'a masu garzayo wannan cibiyar karɓar magunguna da zai yaki da ciwo domin magance matsalolinku izinin Allah. Cibiyar Ansar tamu ce.
Ina masu fama da matsala na istimina'i, yana haifar da matsaloli mai yawa a jikin ɗan adam. Yana janyowa matsala na rashin haihuwa, bugun zuciya, hajijiya, yawan mantuwa, kasala, ciwon jiki, sannan yana taɓa ƙwaƙwalwa.
A wannan cibiya tamu mai albarka ta Ansar mun tanadar muku magunguna ingantattu. Ina masu fama da matsalan ciwon hanta ko matsala ta ciwon ƙoda. Sa'an nan ina masu fama da farfaɗiya ko kuma matsala ta ciwon sikila. Cibiya tamu mai albarka ta Ansar ta tanadar da magunguna wadda idan kun yi amfani da shi bisa kan tsari za ku rabu da cutar da izinin Allah. Sa'an nan ina masu fama da ciwon asuma ko sihiri ko sammu. Ku garzayo wannan cibiya tamu mai albarka ta Ansar, muna ba da magani kuma ana warkewa da izinin Allah. Ina kuma masu fama da karyewan kasuwanci, to cibiyar Ansar ta tanadar muku kuma da magani za ku yi amfani da shi, insha Allahu arzikinku ya haɓaka.
Ina masu fama da matsala na in'ina ko nauyin baki, muna ba da ingantattun magungunan da za a rabu da shi da izinin Allah. Ina masu fama da matsalan hadda a gurin karatu ko rashin fahimta ko nauyin ƙwaƙwalwa, muna ba da magunguna kuma a samu biyan buƙata da izinin Allah. Ina masu fama da matsala na hawan jini ko matsala na ciwon haƙori, wannan cibiyar mu ta sauwaƙe musu magunguna da su zo su garzayo su karɓi maganin su kyauta da izinin Allah. Sannan idan ka siya magunguna a cibiyar Ansar, a ko ina kake a faɗin duniya za mu iya tura saƙonku. Za ku samu ofishinmu da ke jihar Gombe, babban titin kasuwa, Junction Aliyu Modibo, Zangina Plaza, saman Beni, shafi number 1. A jihar Kano za ku same mu a Sharaɗa Ja'in. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Area 1 American School. Cibiya ta Ansar tana maraba da kowa da kowa. Allah ka bar mu da soyayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Dan Allah in ba damuwa, dan Allah zan roƙi wani alfarma.
Daga zuwa daga ganin zuƙeƙiyar yarinya kuma sai ka bi ta ka karɓi lambar ta.
Ni fa duk inda ka shiga wallahi tallahi kafa ta kafa ka.
Wasu mutane idan suna so su rayu da ɗan adam, sukan ɓata lokaci da komai da suka mallaka domin su san waye.
Kairat!
Lallai ƙwayar cuta yana cikin wannan garin.
Sannan ka samu ruwan shayi.
Kuma tun da ya shigo cikin wannan garin ba abin da yake yi banda sata.
Kowace halitta tana da sura, ƙira da diri na musamman.
Sai dai faɗi matsalar ka don wannan saga ba a banza ba.
Akwai matsala tsayuwar mu a wannan gurin.
Ban gane baka ji wayarka ba. Wai ka ba noma labaran kira ma da.
Yawwa, dan kira min ita, kira min ita.
Kai, wallahi ban ga wayata.
To wai ma menene dalilinka da kake tunanin zan iya fahimtar sa?
Babu kare bin da muni da kai.
Rai ya daɗe in ba a sara muku ba, in dai ba a girmama ku, to duk ran da kuka carab da mutum kuka yi awon gaba da shi, to wallahi zai gane furar.
Saurin me kake haka wannan, ina za ka je?
Manyan kuɗaɗe fa ya gudu da su. Wanda da suna nan da ba za ka taɓa ganina a cikin yanayin da nake ciki yanzu.
Caje ni, caje ni wata.
Gaya mun me?
Caje ni.
Ina aikin da aka yi miki?
Wai ashe ina raye zan ga wannan ranar?
Na baka baka bi na bana bin ka.
Saboda na je na taɓa hei na firgice, wato ban sani ba ko bom ɗin ne.